Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atal musulmi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara yaban Ubangijinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, muna godiya gare shi. Allah allazi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Allah wanda yake da ni'imarsa ce duk wani abin da yake mai kyau, aiki salihi, kaman tauhidi, kaman sallah, kaman azumi, kaman zakka, kaman aikin hajji, kaman sadar da zumunta, kaman ciyar da iyali, kamar zumunci tsakanin mutane da junansu, duka ayyuka ne masu kyau. To bi ni'imatihi, da ni'imar Allah Ubangijinmu, tatimmu salihatu, kyawawan abubuwa suke cika. Allah ka cika mana kyawawan ayyuka. Allahumma ja'al khaira a'malina khawatimahu wa khaira ayyamina yawma nalqaka fihi. Allahumma inna na'udhu bika an nadhilla aw nudhal aw nazilla aw nuzal aw nazlima aw nuzlam aw najhala aw yujhala alaina. Ta jama'ar musulmi, ga shewa Allah ya kawo mu ranar 10 ga watan Sha'aban, watan 8 na watannin musulunci. Kuma a wannan shekara bayan hijiran manzon Allah Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wacce Ubangiji ya bashi umarni ya ƙaura daga Maka zuwa Madina shi da sahabbai, saboda sharrin kafirai, saboda sharrin fasikai, saboda sharrin munafukai, saboda koyarwar da Ubangiji zai wa duniya cewa inna jundana lahumul ghalibun.
Inna jundana lahumul ghalibun.
Allah ya wayarwa da dukkan al'ummar musulmi masu imani, Allah ka sa damu a cikinsu. Ya ce wa inna jundana, kuma lallai rundunoninmu, in ji Allah, lahumul ghalibun, wallahi rinjaya da galaba tasu ce, Allah zai bamu. Allah mun gode maka. Kuma ya baiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rinjaye da galaba lokacin da suka ce ba dama a yi wa'azi a fili a Maka, sai an ɓuya a ɗaki. Wannan bai ishe su ba, suka yi ƙoƙari kuma su yi taron dangi don su kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya la'ance su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar Siddiq suka fita don zuwa hijira, suka zo ɗakin da yake suna neman su halakar da shi, alhali su Allah ya halakar. Allah jefa musu wani irin mugun bacci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce su, ba su je shi ba, ba su gan shi ba. Yana addu'a, yana mai dogara da Allah, yana karatu a suratu Yasin. Waja'alna min bayni aydihim sadda.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Allah ce waja'alna min bayni aydihim saddan, sai muka sanya gaban kafiran saddan, wani datsi, ba za su iya taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wa min khalfihim saddan, baya da su ma akwai datsi na Allah da ya sa fahim, don haka su Fagashe na sai muka lulluɓe su da masifarsu da gajiyawarsu da rushewarsu, Fahim, don haka su a wannan lokaci la yubsiruna, ba sa gani.
فأغشيناهم.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana wuce sai yana barbada musu ƙasa, ɗaya a cikin su bai iya ganin sa ba, kuma shi suke nema. Ya zo ya wuce ya shiga wato garin Thaur, suka bi shi suka ce gwamnatin kafirai ta raba kuɗi a je neman sa, in an same shi a kashe shi, in ji su. Allah ya rusa su. Shikenan sai ya zama ba su iya ganinsa ba, sai da suka je kuma har bakin kogon da yake ciki tare da Sayyidina wato Abubakar Siddiq. Sayyidina Abubakar Siddiq a dukkan al'umma nan ba mai darajarsa, shi yasa Shi'a suke zaginsa tun da sun halaka sun bata. Amma Allah sai ya nuna sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, wanda da shi suka yi ƙaura suka shiga kogon nan wanda na ambata. Sai Allah ya nuna da shi da sahibinsa.
ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. ثاني اثنين إلا تنصروه فقد نصره الله، فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين، ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا، وأنزل جنودا لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
To haka nan jama'a mu nutsu mu ƙara dogara da Allah, wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ya kare manzansa, ya kare sahabi ɗaya tangan da al'umma, har ma ya rinjaye al'ummar. Allah ya ce izhuma fil ghari illa tansuruhu.
إلا تنصروه
Ya ku masu raunin imani wanda kun nuna kuna tare da annabi, kun je kun ki taimakawa, ga ku da makamai ga komai, amma ba ku taimake shi ba. Ahab, Allah ce illa tansuruhu, in ko ba ku taimaki annabi ba Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Faqad nasarahu Allah, to tabbas Allah ya taimake shi.
فقد نصره الله. أكبر. إذ أخرجه الذين كفروا.
Iz akhrajahu alladhina kafaru, lokacin da gungun kafirai makiya sallah, makiya azumi, makiya zakka, makiya aikin haji, makiya zumunci, makiya abar dan adam ya nemi abu daga gurin mai shi Allahu, akhrajahu, sai suka fitar da shi daga Maka, Alladhina kafaru, wanda sun kafirta.
الذين كفروا. ثاني اثنين.
Ya tafi ba ma da wata tawaga ba, thaniyat naini shine na cikon biyun mutane biyu.
إذ هما في الغار.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗayan mutum biyu. Waye na biyun? Sayyidina Abubakar Siddiq ɗayan mutum biyu. Idh huma fil ghari, lokacin da su biyun nan fil ghari suna cikin wato kogo, saboda wajen duniya ya yi tsanani, ya yi kamari.
إذ يقول
Idh yaqulu li sahibihi, ya ga sayyidina Abubakar Siddiq hankalinsa ya tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar wa'azi ba. Idh yaqulu li sahibihi, lokacin da yake cewa sahibinsa annabi sallallahu alaihi wasallama, la tahzan, kar kai bakin ciki da makircin kafirai, inna Allaha ma'ana, tabbas Allah na tare da mu, ba abin da za su iya mana.
الله أكبر. وأنزل الله سكينته.
Fa anzalallahu sakinatahu, sai Allah ya saukar da nutsuwarsa Ala rasulihi, a bisa ga manzonsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa alal muminina.
على رسوله.
Nutsuwan nan ba ta tsaya ga manzon Allah kaɗai ba, dukkan muminai suna tare da nutsuwa. Jama'a, ina wa kanmu kyakkyawan zato da fata. Da Allah ku dubi yadda muke cikin nutsuwa. Wa ya saukar mana da nutsuwa? Allah ne. Kafirai na son haka? Fasikai na son haka? Munafukai na son haka? Amma da Allah ya bamu, lamani alima a ata wala mu'tiya lima mana'a. To
وأنزل جنودا لم تروها وأنزل
Allah ya ce wa anzala junudan, Allah sai ya saukar da wayansu rundunonin yaƙi. Ya ko yan adam da masu son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda ba sa son sa, lan tarawha, ba kwa iya ganin runduna.
لم تروا
Waja'ala kalimatal ladhina kafaru sufula, sai Allah ya sanya kalmar kafirai da kar ayi sallah, kar ayi zumunci, kar ayi sufula, ita ce karkas.
كلمة الذين كفروا الله
Wa kalimatullahi, kalmar Allah ta la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hiyal ulya, ita ce madaukakiya.
الله عزيز
Wallahu azizun, kuma Allah mabuwayi ne, ba wanda zai wa Allah tumbe ya gagare Allah. Hakimin, Allah gwani ne. Idan ya kawo jarrabawa, za a yi wahalin kowa ya fito, a ga nagari, a ga mugu, a ga mai imani, a ga mara imani, a ga waye ci nasara, a ga waye faɗi. Allah ka ƙara mana nasara, Allah ka ƙara mana imani, Allah ka ƙara mana gaskiya, Allah ka ƙara mana riƙon amana. Allah ya saukar da bayani cewa wato mu musulmi, wato mu tsaya, almuslimu akul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, baya zaluntar musulmi, wala yakhzuluhu, musulmin gaskiya baya tabar da musulmi, wala ya haƙiruhu, musulmi baya walakantar da musulmi.
Tabbas.
Saboda haka ke gan in ka ga mai walakantar da musulmi fa, annabi baya ƙarya, to wancan ba musulmin bane. In ka ga mai neman tabar da musulmi fa, ba musulmin bane, dan annabi sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq baya ƙarya. Sai ce a ƙarshen hadisin, wato kullul muslimi, gaba ɗayan musulmi, jikinsa da ransa da mutuncinsa da imaninsa da dukiyarsa da karatunsa da komai, alal musulmi, akan wani musulmin, haramun damuhu, haram ne musulmi ya zubar da jinin musulmi, wa maluhu, haramun ne musulmi ya zubar da jinin musulmi, wa irduhu, haramun ne musulmi ya zubar da mutuncin musulmi. Saboda haka nake kira ga 'yan uwa musulmi, innamal mu'minuna ikhwa, da 'yan uwa mu musulmi, Allah ya hana mu musu sharri, Allah ya hana mu ci mutuncinsu, Allah ya hana mu walakanta su kacaukan ɗinsu.
Tabbas.
Sannan halin da ake ciki a yanzu a duniya, an rabu, akwai masu gaskata virus corona ne kome, akwai wanda ba su yadda ba.
Haka ne, ƙwarai.
To da Allah ya taimake mu a Najeriya, sai ya kawo gwamnati, a gani na ta yi iyakacin yinta, domin gwamnatin General Muhammadu Buhari, abubuwan da ta sa don tsaron lafiya, ta ce jama'ar ƙasa duka, da wanda ya yarda da coronavirus, da wanda bai yarda da coronavirus ba, da wanda ya yarda da mayu, da wanda bai yarda da mayu ba, da wanda ya yarda da fatalwa, da wanda bai yarda da fatalwa ba, da ɗan sanda, da soja, da malamai masu wa'azi, da matan aure da kaza, ga wata doka da gwamnati za ta shimfiɗa, mu musulmi mu je mu sallar Juma'a. Alhamdulillahi rabbil alamin. Idan mun je yi, an yadda Mu cika masallaci mu kai mu 50, ba mu karya dokar gwamnati ba.
Tabbas.
Mu zo da abin wanke hannu wanda gwamnatin ta ce mu da mun yi alwala kuma. Aka ce a ƙara ya zama nurun ala nurin. Wanda ya bi wannan bai karya dokar gwamnati ba. In mun zo zama mu yi zama irin wanda muka yi. Masallacin nan zai ɗauki wajen mutum 100 kaza ko 1000, amma ka duba muka bi ka'idar gwamnati, ga wani can, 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 ga wani can. Saboda wannan gwamnatin ta General Muhammadu Buhari, duk wanda yake mai gaskiya mai adalci ya san ne Muhammadu Sani dan Alhaji Yahaya na yi kuwa cikin duniya tun lokacin gwamnatin su Jonathan ba sa san Buhari ya yi. Jama'atu Nasrul Islam ba ta san Buhari ya yi, ta rubuta ta ce kada Buhari ya yi shugaban ƙasa. Su Obasanjo sun ce kada Buhari ya yi, ya tsufa. Ko kun manta? Yawa. Sannan a wato wayansu ƙungiyoyi daga arewa suka ce ba su yadda Buhari ya yi shugaban ƙasa ba. Sai dai ku manta ko ba a yi ba. Amma mu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna muka ce mun ji mun gani. Aka ce Alhaji Sani kai ne kwamanda, ka faɗa mu za mu zaɓi Buhari. Na gaya muku mu zaɓi Buhari ko ban faɗa ba? Mun zaɓi Buharin ko ba mu zaɓa ba? Suka ce zai mutu, ba zai kai ba. Ɗan ɗariƙu daga Bauchi ne, daga Shi'a ne, suka ce za su matub ya mutu. Suka yanka dabbobin tsafi, suka ce Buhari sai ya mutu. Ko ba a yi ba? Na ce ƙarya suke yi. Na ce rai yana hannun Allah.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
Allah ya saukar da Alƙur'ani mai girma da aƙidar musulunci. Mu musulmi Allah ya ce da mu wa ma kana li nafsin, ba wani rai da zai kasance ya mutu illa bi izinin Allah, sai da izinin Allah.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن كتابا مؤجلا.
Wannan wana za a haife shi ran kaza, zai zauna a duniya ya yi kaza, zai koma ga Allah ya mutu ran kaza. Wannan tun kafin a haifi kowa, tun kafin a yi komai, tun kan Allah ya yi duniya an rubuta shi a Allahul Mahfuz kitaban, littafi ne mu'ajjala da aka sa man lokaci. Wallahi ba don an sa mutum lokaci kafin ya mutu ba, ni da na daɗe da mutuwa. Masu kin ai sallah sun tare na a rukuba ko ba su tare na? Me manufarsu? Wa yake wa'azin nan? Masu son ba sa son sallah sun tare mu a masallacin juma'an yan taya, sun ja layi sun ce kar mu yi sallah mu wuce nan, ko ba su yi ba? Zamanin dari an yi ko ba a yi ba? Sun zo sun kawo mana harin yan Boko Haram, wanda wata ma'aikaciyar Amerika ta ce daga Amerika aka kafa. Sun zo sun harbe mu a masallacin 'yan taya, ko ba su yi ba? Me suke nufi? To wa yake wa'azin nan? To wa ya kare ni? To bayan wannan teran da Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna Allah ya nufi a Sheikh Ismaila Idris da kafa ta, yau bana shekara 22 gabatar da ita, 42 gabatar da ita. Akwai ran da 'yan ɗariƙun Tijjaniya suke son Izala? Akwai ran da Jama'atu Nasril Islam take son Izala? Akwai ran da Shi'a suke son Izala? Akwai ran da munafukan Izala suke son Izala? To ya aka yi muka shekara 42 ba su iya hana mu wa'azi ba? Allah ne ya ce walillahi izzatu ولرسوله.
ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Buwaya ta waye jama'a? Allah ce walillahi izzatu, buwaya ta Allah ne, wali rasulihi, buwaya ta manzan Allah ne, walil mu'minina, buwaya ta masu imani ne. Wallahi Allah ne gatanmu. Allah ka mana gata.
Bayan wannan sai muka yi sa'a a jihar Filato. Wannan lokacin gwamnan jihar Filato shine Barista Simon Lalong. Ni na tara ku in ba ku manta ba, na ce dukanmu mu zaɓi Lalong.
Ƙwarai.
Ran da na ce mu zaɓi Lalong ban san shi ba, amma labari ya same ni an ce da shi da General Muhammadu Buhari suna kan siyasa ɗaya ne, kuma shi yana son zaman lafiya, baya son a kashe mutane a Filato, baya so ya nuna bambanci. Ya za a yi hanyoyi a unguwar Rogo, za a yi a Lantan, za a yi kaza. Sai na ce ku zaɓe shi, lokacin ban san shi ba. Da na zo na ce a zaɓe shi, sai Allah ya sa Buhari ya ci zaɓe ya zama shugaban Najeriya. Sai Allah ya sa Lalong ya ci ya zama gwamnan jihar Filato. Ba wanda ya bani kwabo a cikinsu, ko ban rubuta musu gayyata ba. Sai na yi walima na kira ku, na ce ku zo mu yi wa Allah godiya, ya ba mu shugaban ƙasa mai damuwa da mu, wanda da mai sansa da mai ƙinsa kowa ya ce Buhari na da gaskiya. Ko ba ku taɓa ji ba?
Mun sha ji.
Kai hatta Obasanjo ya ce Buhari na da gaskiya. Shugaban ƙasa General Badamasi Babangida ya ce Buhari na da gaskiya. Sauran mutane musulmi da wanda ba musulmi ba sun ce Buhari na da gaskiya. To mu kuma Allah ya ce wato mu kasance tare da masu gaskiya.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya wanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. In an zo duk inda za a matsuka, ya ku musulmi, Allah ya kira mu wa kuno ma'a sadiqin, ko a siyasa ko a zaman tare, ku zama tare da masu gaskiya. Allah ka sa muna daga cikin masu gaskiya. Allah ha abada duniya da lahira ka sa muna tare da masu gaskiya. Saboda haka nace ku zaɓi Lalong. Sai kanta ce duk ɗan kan kar ya zaɓi Lalong. Sai 'yan ɗariƙo suka ce ba za su zaɓi Lalong ba. Shi'a dama ba sa zaɓe, ba za su zaɓi Lalong ba. Allah ya ba Lalong, kuma Allah ya taimake ni. Lalong ɗin baya da niyyar cutar 'yan Filato, baya da niyyar cutar 'yan Najeriya, iya sani na kenan. Sannan kuma shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari, Allah ya taimake shi, Allah ya tsare masa gwamnatinsa. Yana son Najeriya ta ci gaba. Ya bi ƙa'idodin duniya na cewa ga wani abu mai suna coronavirus, don haka a zauna a gida, muka zauna. Don haka mu je mu yi mu, mu zauna wara-wara, muka yadda muka yi. Kuma aka ce wasu jihohi sun ce a rufe makarantu, na rufe makarantu na duk gaba ɗaya wajen ɗalibi da ɗaliba miliyan 6 don baiwa wato gwamnatin goyon baya, na mai dogara da Allah. Sannan sai wa'yansu wanda ba su damu da ƙarya ba, ba sa jin tsoro, sai suka ce wai ni ban bi gwamnati ba. Da Allah, magana su gaskiya ko ƙarya?
Amin. Ƙarya ce. Ƙarya ce.
To da suka zo suna ƙarya, sun sha yin ƙaryar. Akwai ran da ina zaune a gidanmu, sai suka yaɗa labari suka ce Alhaji Sani ya mutu ƙarfe 4 jiya, a kwanakin baya, ko ba su yi ba? To wanda ya mutu ne yake wa'azin nan? To gaskiya suka yi ko ƙarya? To wayansu kuma da sunan malaka sai suka ce Alhaji Sani gwamnatin Filato ta ce kar ya je masallaci, ya je ya karya dokar gwamnati. Suna goyon bayan wanda ya ƙi yin sallah, suna jin haushi na tun da na yi sallah. Don Allah, gwamnan Filato ya hana mu mu yi sallah Juma'a? Ya hana mu mu yi sallah a masallatai? To muna godiya gare ka ya Allah, muna yabanka, muna gode maka, muna salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna kuma yabawa shugabanni na musulunci masu goyon bayan sallah, muna godewa gwamnoni masu goyon bayan sallah, muna kuma godewa gwamnatin Filato mai cewa mai sallah amma ban bi doka, kuma mun yadda mun bi doka. Saboda haka wanda ya ce ba mu bi doka ba, tsakaninmu da shi Allah ya isa. Yawwa, saboda haka Allah ya tona masa asiri, Allah ya kunyata su duniya da lahira, Allah ya walakantar da su. Lokacin sallah ya yi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.
Assalamu alaikum, a kira sallah mu yi sallah.